Dama na faɗa maka, ba za ka taɓa kuɓuce min ba. Ina tare da kai a duk inda kake. Sannan ina so ka sani, duk sanda nake maka ba zan taɓa iya daina ba. Ni in na doshi abu sai na same shi, duk abin da na tunkara har sai na cimma burina a kanka.
Kin ga, ki gaggauta fita daga ofis ɗina. Idan ba haka ba zan sa security zo su yi waje da ke wallahi.
Ni ƙaddara ka ce, kamar yadda kake ƙaddara a cikin zuciyata. Saboda haka duk abin da za ka yi sai dai kai, ko da ka sa an kore ni a nan gurin. Ba zan rabu da kai ba, ina tare da kai. Oh, ba wai na zo nan don in ɓata maka aiki ba ne. Na zo ne domin in sake jaddada maka maganan da tuntuni nake faɗa maka a baya. Duk inda ka kai da tozarta ni, wallahi sai na same ka Faruk, sai na cimma burina a kanka. Ka gane ko?
Kai, Farida. Me kike haka ɗaki na a makwanci na?
Haba Faruk, to menene abin mamaki a ciki? Eh? Mamakin me kake? Na zo ne domin in jaddada maka saƙon da na turo da kaina. Wallahi Faruk, wallahi ina son ka a cikin zuciyata. Idan ka ƙi saurara ta, gaskiya ban san inda zan sa kaina ba.
Ki dakata. Kuma gaggauta fice min daga ɗaki. Ya kamata ki san cewa ni ba irin wa'annan lalatattun mazan da za ki zo miki irin wannan mummunan ƙudurin ki samu biyan buƙata ba ne, kin gane ko?
Haba Faruk, tun da nake a duniya ban taɓa ganin wani ɗa namiji na zo na ce ina son shi har in tunkare shi da buƙata ta, amma ya ce ba zai min ba. Duk abin da na sa a gaba to sai na cimma burina.
Ko? To yau ga ɗaya nan a gaban ki. Gaggauta fice min daga ɗaki. Fice nake! In tsatse da ke yanzun nan.
Gaskiya sai yanzu na san kai gwarzon namiji ne. Tun da nake ban taɓa haɗuwa da mutum irin ka ba. To, na gode da daren yau. Sai kuma mun sake haɗuwa a karo na biyu.
Barka da shigowa wanda ya mara kana. Barka da dawowa.
Sai dai kuma na dawo da cewa wallahi saboda zan iya ci abinci yanzu sai na yi wanka tukun na ɗan huta sannan in je ci abinci. Kun ji ku ya wuri saboda rashin.
Gida ɗaya mun ka zaunawa, a gida ɗaya mun ka sabawa, hali banban, ra'ayi banban, kowa da inda za ya kai.
Soyayya ba ta da magani sai ka samu mai kula da kai. Soyayya ko kana da naci sai ka dace anai da kai. Kyawun koko sarauta ba su sa a yarje da kai. So ba ruwa nai da daɗi ko wahala idan anai da kai.
Gida ɗaya mun ka zaunawa, a gida ɗaya mun ka sabawa, hali banban, ra'ayi banban, kowa da inda za ya kai.
Faruk.
Na.
Me yasa ne kake wannan dogon tunani haka?
Ko kaɗan ba matsala na samu ba. Kawai dai ba na ɗan jin daɗin kaina ne kuma akwai wani aiki da na game da shi a ofis. Shi ne nake ta nazari a kansa.
Amma shi ne za ka ga ka shiga cikin damuwa?
Abin da na gaya miki nan dai shi ne.
Shi kenan. Idan aikin da zan iya ne sai ka kawo gida sai in taya ka.
Ai ba wani aiki ba ne mai wahala. Kawai dai yana da wahalar sha'ani. Kin gane?
Ɗazu ko Anty Fati take tambayar ka dawo a hira.
Kar da mu zan ware lokaci na musamman saboda mu zauna mu hira. Kin ji ko?
Ya na kamar ranka ya ɓaci.
Ba komai, kawai dai ba na jin daɗin jikina.
Gaskiya ban ga wanda ya sa'a akan Anty Farida ba irin ka. Har so take ka dawo a hira da kai.
A ina ga wanda ka kawo abincin nan kin ji saboda yanzu ma zan shiga in watsa ruwa ne sannan.
To shi kenan, bari in je in kama.
Soyayya tana son kulawa, soyayya tana son biyayya, soyayya sai da shakuwa, soyayya ta gida ɗaya, soyayya da tauraruwa, ai dole sai da zinariya. Soyayya in ka ci amana, zai yi wuya kai ma ka kai.
Gida ɗaya mun ka zaunawa, a gida ɗaya mun ka sabawa, hali banban, ra'ayi banban, kowa da inda za ya kai. Soyayya ba ta da magani sai ka samu mai kula da kai. Soyayya ko kana da naci sai ka dace a nai da kai. Kyawun koko sarauta ba su sa a yarje da kai. So ba ruwa nai da daɗi ko wahala idan anai da kai. Gida ɗaya mun ka zaunawa, a gida ɗaya mun ka sabawa, hali banban, ra'ayi banban, kowa da inda za ya kai.
Ginshiƙin aure soyayya ce, magana ta haka ce, matsawar indai da soyayya ai zama ba ce kuce, kuma shi soke hannun a gano laifi balle a ce, garin masoyi baya ma nisa gaggawa kake yi ka kai.
Gida ɗaya mun ka zaunawa, a gida ɗaya mun ka sabawa, hali banban, ra'ayi banban, kowa da inda za ya kai. Ban ce maganar ka haka take ba, ban ce ƙarya ba ce, da
Kenan kin yarda da cewa na yi bamban da ke, da maki canja ra'ayinki, ki zo mu zauna ni da ke. In faɗa miki wasu al'amuran yadda soyayya take, hali daban, ra'ayi daban, soyayya sai an haɗa kai.
Gida ɗaya mun ka zaunawa, a gida ɗaya mun ka sabawa, hali banban, ra'ayi banban, kowa da inda za ya kai.
Soyayya tana son kulawa, soyayya tana son biyayya, soyayya sai da shakuwa, soyayya ta gida ɗaya, soyayya da tauraruwa, ai dole sai da zinariya. Soyayya in ka ci amana zai yi
Menene wannan, Farida? Da zan ce. Shi ne na ganki wannan kalan? Menene ban da gidan? Ai na ga yawan kala da jini. Haba Salma, ke ce kika ganki kamar kalan jini, amma idan kika sha kika ji taste ɗin shi a bakin ki, ke da kanki za ki san wannan jinin ce. Sai ma ki sha mana. Zan sha, amma sai ki fara sha tukunna saboda ki ji taste ɗin shi ya yi kyau ko? Kar ki damu, zan sha, amma sai ki fara sha ki ji ya yi. Ne kuma haka wannan irin iskanci ne ne? A kan ne zai ki watsa mu wannan abun a jikina, ba ki da hankali ne? Ke ba ki da hankali amma kika ba ni kuɗi na sha? Ke da kike mun baki, ina magana kina magana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba zai har yanzu bai shigo ba. Na ga kwanan nan ana son zama ya ci abinci ba. Ko dai laifi muka yi masa ne? Ba laifin aiki ne muke a ofis, shi ya sa amma yau ma tun farko ba. Gaskiya aiki ya yi aiki. Fita ofis ƙarfe 7 na safe? Ko ka ce wani aikin Allah? Eh? Saboda na ga ranki ya ɓace. Ko akwai wani matsala tsakaninki da Faruk ne? A'a, ba komai. Wannan wace irin magana ce, Anty Farida? Ba komai. Ko in bai kwana a gida ba, ina zai je ya kwana?
A gida ɗaya mun ka saba, hali banban, ra'ayi banban, kowa da inda za ya kai. Soyayya ba ta da magani sai ka samu mai kula da kai. Soyayya ko kana da naci sai ka dace anai da kai. Kyawun koko sarauta ba su sa a yarje da kai. So ba ruwa nai da daɗi ko wahala idan anai da kai.
Ashe kina zaune. Rayuwar tamu a haka aka yi. Ai tun na jariri suka taɓa ƙafafuwa, suka taɓa ido, kuma sai Allah ya sa hanyar abinci da shi. Farida, jiya mun yi bincike, kwana muka yi akan binciken ki, kuma mun yi ƙoƙari mun ga komai.
Gida ɗaya mun kasabawa, hali banban, ra'ayi banban, kowa da inda za ya kai.
Ba za ki mutu ba Salma. Duk wanda ke ga ya mutu kwanan sa ne ya ƙare. Ba za ki mutu ba, ki haƙuri. Sannu kin ji. Ki daina faɗin haka Salma. Idan kina faɗin haka, ba za ki sai ki canza kalar zuciya. Ka yi haƙuri Faruk. Allah zai kawo sauƙi. Na tura a kawo wasu magunguna, Allah ya yarda za ki ji sauƙi.
Allah ya sa Hajiya. Gaskiya abin ya ɗaga min hankali sosai. Irin wannan rashin lafiya lokaci guda.
Riƙe nan da hannun hagu. Kina ji na ko? Idan kika ji wannan albasa sai ki raba ta biyu.
To shi kenan malam, na gode. Allah ya saka da.
Kin raba auren Faruku da Salma, kuma sannan a wannan jiyar da za ta ta fama da shi, a nan fa auren da zai rabu. Idan aure irin sai yadda kika yi da ni, sai abin da kika ga damar yi. Mata na sharaɗai na karki komai da kafar dama ko hannun dama, zamana cewa kin riƙe shi.